Yan uwa, abinda wannan huɗuba take mana magana a kai shine cika alkawari da kuma kiyaye amana. Ayoyi sun gabata, hadisai sun gabata, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam daga cikin hadisan yana cewa babu musulunci ga wanda ba ya cika alkawari. Allah ya sauƙaƙe. Dubi halin da muke ciki yau, cika alkawari ma an ɗauka kamar wani wawanci ne, ko faɗin gaskiya an ɗauka kamar wani shirme ne. Sai ai wani shi kawai da ya tashi magana sai yi taɓau, bai ɗan karkacewa, sai kawai ya faɗi gaskiya ga yanke. To ga kake so a yi, ka a faɗi gaskiya. Allah ya sauƙaƙe. Ubangiji subhanahu wata'ala cewa ya lallai yana tare da masu gaskiya, ko inna Allaha ma'as sadiqin, Allah yana tare da masu gaskiya. Allah ka sanya mu cikin masu gaskiya. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake shine mafi kyautata halitta, ya kyautata halittunmu, kowa an yi shi daidai da yadda zai ji daɗin rayuwar tafiyar rayuwar shi. Idan mutum dogo ne a yi shi da dogayen ƙafafu, ko gajere ne a yi shi da gajeren ƙafafu. Komai dai za a ga wato siffan an yi wa mutum ita daidai da yadda wato zai ji daɗi kuma ya farin ciki. Amma kuma duk da wannan, idan aka ce a jihu babu kwandaloli, sai mutum ya ga gani kamar ma shi Allah bai mai komai ba. Allah ka shirya da mu. Saka mu ji tsoron Allah, mu gode mashi a duk halin da ya ban mu a cikin shi. Allah ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa. A Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai taimakon almutaqi, wanda suke jin tsoronsa, wa waliyyi salihin, kuma shine majibincin al'amuran salihan bayi. Yadihi nawasul alami, a hannunsa ne ƙororuwan wato dukkan halittu suke. Muna shaidawa babu an mota da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, kuma ba shi da abokin kama, ba yi da mataimaki, ba yi da ɗa, ba yi da mata, komai bai da shi. Amma kuma ya tsayu da mulkin shi. Kuma haka shi yasa ma wato ake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaɗaita, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa lallai babu an bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma muna shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, ya zo da shiriya da kuma rahama. Mun gode Allah ka ƙara shiryar da mu akan shiryar da ka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya zo da wannan shiriya, ya zo da wannan rahama min inda rabbi, daga wurin ubangijinsa sallallahu tabaraka wa ta'ala alai, tsira da aminci Allah maɗaukaki su tabbata a gare shi, wala alihi da alayansa, wa sahabatihi da sahabbansa, wa kullum man tabi'ahum bi ihsan, da duk wa'anda suka bi su da kyautatawa ila yawmil qiyama, ila yawmil fana wa zaman samawati wal ard, har zuwa ranan karewa, har zuwa ranan wato faɗuwan sama da kuma wato ɗebe wannan ƙasa a aza sabuwa wanda za a yi mana hisabi akan. Ubangiji subhanahu wata'ala yana mai cikakken iko. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ne muku wasiya, ni ma ne ma kaina wasiya da mu ji tsoron Allah mai tsarki da ɗaukaka, mu nisanci yaudara da rashin cika alkawari. Lallai alkawari wato wani abu ne, wato alkawarin nan wanda yake tsakanin ku da ƴan uwanku ko kuma tsakanin ku da Ubangijinku, ku cika shi. Wa ahadin ladhi bainakum, da alkawarin da yake tsakanin ku, tun yayi alkawari ya cika, in ya san ba zai iya cika ba kai ya ɗauka. Wa baina ikhwanikum, da kuma tsakanin alkawarin da kuka yi tsakanin ku da ƴan uwanku.
Lallai alƙawari ya kasance abin tambaya ne. Allah subhanahu wata'ala zai tambayi bayi game da alƙawuran su ranar alkiyama. Ranar alkiyama, yau mai tazakkaru insanu ma sa'a, ranar da mutum zai tuna abin da ya aikata. Zai tuna in duk ya manta a ranar in ta zo komai za ka tuna. Allah ka ba mu ikon kiyaye dokokinka. Abin da mutum ya aikata ta duniya a nan duniya, min khairin na alkhairi, aw sharrin ko na sharri, ko ya jazi ku, Ubangiji zai yi muku sakayya da shi, imma khairan fa khairan wa imma sharran fa cewa wa awfu bil ahad, ku cika alƙawura ya ku yan uwa musulmi, innal ahada kana mas'ula, lalle alƙawari ya kasance abin tambaya ne. Wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, ibadullah, ya ku bayan Allah, wa zaru, ku ji tsoron Allah, wa kafu iqabihi, ku ji tsoron azabarsa. Wala tattabi'u ahwa anfusakum, kar ku bi soye-soyen zuciyanku, kar ku bi soye-soyen rayukanku. Ba da ma zahara lakum, ba da ma zahara lakum alhaq, bayan shari'a, bayan gaskiya ta bayyana a gare ku, wal barahin, da hujjoji, la tu'addu wa la tuhsa, fi kitabillah, a cikin littafin Allah, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, da sunnan manzansa Allah, Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, min al-amri bil wafa, bil wafa al Uhud, wato na umurni da cewa a cika alƙawari, allazi ahadahu Allahu ilaikum, alƙawarin da Allah ya alaka a gare ku, fi kitabi, cikin littafin sa alkarim mai girma, imma aujabahu alaikum, na abin da wato daga abubuwan da Allah ya wajabta shi akan ku, min da'atihi, na biyayya gare shi, wa khashiyatihi, da jin tsoron sa, bi an ta'tu bihi, ku zo da abin da aka wajabta muku, masadatan gurgudan iyawa. Wa bi nahyihi allazi nahakum anhu, kuma abin da aka yi muku hani akan shi, shi ma ku zo da shi, wato ku zo da shi. An ta na nubuhu, ku nisanci abin da aka yi muku hani akan shi. Wa bi ijtinabil kaba'ir min adh-dhunub, kuma dalil wato shi nisantar manya-manyan zunubai da mutum ya san cewa ya aikata, to ana son mutum ya nisanci manya-manyan zunubai da ya kafir ankum sagair, dan a kankare muku ƙanana ƙanana, min sayyi'atikum, wato ai wato na miyagun ayyukan ku, wa yudkhilukum jannatin na'im, sai kuma ya shigar da ku aljannan ni'ima. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karim. Idan kun nisanci manya-manyan zunuban da Allah ya muku hani akan shi, to Allah sai ya kankare muku ƙanana ƙanana ko da ba ku tuba ba. Aikata ban wato barin manyan shine wato kafa, shine wato tuban ƙanana ɗin. Ko ba a tuba akan su ba, Allah zai yafe ƙananan zunubai in an nisanci manya ɗin. Allah ya ba mu ikon nisantar manyan da ƙananan gaba ɗaya. Ya ku bayan Allah, ku tsare haddodin da Allah ya sanya muku. Wala ta'taduha, kar ku ƙetare iyakar da Allah ya muku. Wa min hududillah, yana daga cikin dokokin Allah, alwafa bil ahad, cika alƙawari. Man ya ta'adda hududillah, duk wanda ya tsallake ya ƙetare dokokin Allah, bi adamul wafa bil ahad, ya ƙi cika alƙawari, faqad zalama nafsa, ya zalunci kanshi. Ba abin da Allah zai yi da sallan mu, in mun yi mu za ta amfana. Allah ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa. Fa zulmu zulumatun ya ikwa yawmal qiyama, wato zalunci dai duhu ne a ranar alkiyama. Ibadallah, awfu bil Uhud, ya ku bayan Allah, ku cika alƙawura, alladhi bainakum wa baina ikhwanikum, wanda yake kuka yi tsakanin ku da ƴan uwanku. Ku ba ku gani wannan al'amari yadda muka lalace. Dan aka ce za a yi abu kaza lokaci kaza, to sai kaga in ana so a yi ƙarfe 2 ne, sai a ce ƙarfe 1. Ko a ƙarfe 3, sai a ce ƙarfe 3. Kowa ba zai zo ba sai ƙarfe 3 ne. Me yasa? Wai akwai African time. Allah tsine wannan African. Allah ya mana maganin su. Wa yajtanibil kaba'ir, in tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce in dai kun nisanci manya-manyan zunubai wanda muka muku hani a kansu, to za mu kankare muku kanana kanana, kuma mu shigar da ku mu shiga mai girma, ita ce aljanna. Ya ku bayan Allah, ku kiyaye dokokin Allah, kar ku tsallake dokokinsa. Daga cikin dokokin Allah ɗin akwai cika alƙawari. Lallai duk wanda ya tsallake dokan Allah wajen rashin cika alƙawari, to hakika wannan ya zalunci kanshi. Sani kuma zalunci duhu ne ranar alkiyama. Ya ku bayan Allah, aufu bil ku cika alƙawura alladhi bainakum wa bain ikhwanikum, wanda kuka ɗauka tsakaninku da ƴan uwanku, an tahbiru kullama wahida kullama ahadtum bainakum, shine ku kiyaye duk abin da kuka yi alƙawari a tsakanin ƴan uwanku, min uhudin, na alƙawarin amwal, na dukiya, aw qurudun, ko na kaddara, wa bi ahdil amal, da kuma alƙawarin da mutum yayi wajen aiki. Yi wannan alƙawari, an yi alƙawari da shi zai riƙa zuwa ƙarfe 10, ba zai zo ba sai 12, wai dan wani ma bai zuwa gaba ɗaya. To ina ruwanka? In duk duniya an shiga aljanna, in baka shiga ba, me za ka ji daɗi? Za ka ɗauka ma kamar ba wanda ya shiga ɗin. Saboda ka yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokinsa, musamman al'amuran alƙawarin nan. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sawa'un amalin hukuma, aikin hukuma ne mutum yake yi, to ya tsare inda aka sai mashi, au sharika, ko kuma wato aiki ne na kamfani. Ya an tabakkaru, shine mutum ya yi sammako, ila makan al'amal, zuwa inda zai yi aiki. Fil waqt, mutum ya yi sammako a cikin lokaci. Wa Allah tabarru makan al'amal hatta ya tumma alwaqt, kuma kada mutum ya bar inda yake aiki, ofishinsa, ya bari ya fita wurin da yake aiki, ya fita ya tafi kawai sai lokaci ya cika tukun. Nan ƙarfe 3 ne, to ka bari har ƙarfe 3 da ko baka komai, zauna. Wala takunu laha wa rasulahu, kar ku ha'inci Allah da manzansa. Wala takunu amanatu, kuma kar ku ha'inci amanoninku, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Wa tara da yawma kasiran minan nas, za ka ga mutane a yau da yawa, yatahawanuna bihibdul ahad, suna yin wasa da ainihin kiyaye alkawari, wal amana, da kuma amana. Wala yabaluna bi iktilafil ahad, ba su damuwa da saba alkawarin, wal khiyana, da kuma ha'incin da suke wajen amana. Wala yarawnahu ala shay'in, ba su gan shi akan komai, za ganin wannan ba komai ba ne ba. Ya sabunahu shay'un hayyin, suna ganin, suna zaton abu ne mai sauƙi, abu ne ƙarami, walakinahu wabalun alaihi, amma kuma mutane ba sani ba, musiba ce akan mutum, musiba ce akan su. Wa wailun, kuma kwari na azaba ya tabbata, wa nadamatun, da nadama, yawmul qiyamati, rana da kiyama dan su, saboda wato rashin maida abin da Allah ya hani wani abu. Wa tara kasiran minan nas, za ka ga mutane da yawa daga cikin mutane, al yawma, a yau, gaddari, za ka gansu masu yaudara. Allah sauƙi. Hadda ma wata sabon Yahoo, Yahoo ake shako. Allah sauƙi. Abubuwa ga sun duk sun tabarbare, sun lalace. Dan me Allah ba zai jarabe mu ba? Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu gyara. In tai talifu ma, har an kun nisanci abin da muka yi muku hani a kan shi, to za mu kankare muku ƙanana ƙanana, ko da ba ku duba ba. Fa wailun wa nadama, farin azaba ya tabbata da nadama ranar alkiyama ga wanda suka saba alƙawari da gangan. Wa tara kasiran minan nas al-yawm, za ga da yawa mutane a yau, gadirin, suna ta yaudara. Ko kuma la yarawna al-gadara ala shay, to suna ganin yaudara ɗin nan ba komai ba ne ba. Wahiya ma'asiyatun, alhali kuma abu sabo ne, lahum, a gare su. Yawmul qiyamati, rana da kiyama za su ga abu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: likulli gadirin liwa, kowane mai yaudari yana da tuta, yawmul qiyamati, rana da kiyama, maktuban fiha ismu, an rubuta sunan shi a jikin tuta.
Hadha gadaratu fulan, wannan shine yaudarar wani, Ibnu fulan, dan wani. Rawahu Muslim. Wa qala alaihi salatu wassalam: yaqulu Allahu azza wa jalla: thalathatun ana khasamuhum yawm al-qiyamah. Manzo Allah ya ce, Allah da kansa ya ce, mutane uku shi zai yi husuma, shi zai yi jayayya da su a ranar alkiyama. Rajulun a'ada bi summa gadara, mutumin da aka bashi abu tsakanin ga Allah, aka yi alkawari da shi, aka yi shiri, aka shirya komai da shi, summa gadara, sannan ya zo ya yaudara. Wa rajulun ba'a hurran fa akala samanu, da mutumin da ya sai da ɗa ba bawa ba, amma kuma ya sayar da ɗan kuma ya kashe kuɗin. To yau ba ma ɗa ɗaya ba, Allah sauƙi, amma wai ciniki ake yi, dan wayannan yan kidnapping su yi ciniki da waɗancan, su nan iya nan za su tsaya, za su iya tsayawa, da kuma a sayar, kuma a ja mutane a tafi kamar ana jan tumaki. Allah ka yaye mana wannan musiba, Allah ka yaye mana wannan musiba, Allah ka yaye mana. Ubangiji su manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce wannan shine na biyu. Wa rajulun ista'jara al-ajir, sa'annan da mutumin da ya ɗauki ɗan ƙodago, fastawfa minhu amal, ɗan ƙodagon nan ya gama mashi aiki, gona ne ko kore wani aiki ne ko faskare ne ko menene dai, ka ɗauki yi tsada da mutum, amma kuma ya zamanto walam yu'dihi ajru, mutum bai, wato bai ba wannan ma'aikaci da ya mai aiki, bai ba shi ladansa ba, sai a ta fama. Allah sauƙaƙe. Ubangiji subhanahu wata'ala muke roƙo da ya shiryar da mu, shirya mana da zuri'an bisa hanyar su madaidaiciya. To, na ganin ba mu tsaya nan saboda yanayin lokacin. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana kyawun ayyukan mu, gafarta mana kurakuran mu, shiryar da mu, shirya mana da zuri'an mu bisa hanyar su madaidaiciya. Allah shi ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ba mu gama lafiya. Allah ya taimaki musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai, ya lalatar da shirka da mushrikai, ya taimaki masu taimakon addinin sa bayyane da ɓoye. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamu.